Aminci ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muke karanta muku littafin Alkawarin So a nan tasha mai albarka MI3 TV. A kashi na 21 mun sai ne inda Salim ya hango Al'amin, sai ya saya ya ce, "Al'amin, me kake yi a nan?" Al'amin ya firgita ya ce, "Wallahi yaya, ka ban tsoro. Na zo layin nan ne domin zan duba wani gida a nan in ga yadda aka gina gidan, kuma bana so mai gidan ya sani, shine na zo ni kaɗai." Salim ya yi dariya ya ce, "Al'amin kenan, ka samu ka gani?" "Na gani." "To idan ka je gida, ka je shagona, za ka samu ɗaya daga cikin ma'aikatana, ka ce musu ka zo, za su baka sako ka aje min a gida, zan zo in same ka." Sai Salim ya tafi, Al'amin kuma zuciyar shi ya sanyi yana kallon Salim har ya shiga gidan su Mubinat, kamin ya nemi abin hawa ya tafi.
Gamo, gamo,
Farin gani.
So gamo na jini ya yi min sansani, inda duk yake gumba zai min nisa ba.
So gamo na jini yayi mun sansani.
Sanusi ya shiga cikin mawuyacin hali, ya samu abokinsa Buba, ya ce masa, "Aboki, ka cuce ni, ka cuci rayuwata. Ba abin da zan iya ce maka sai dai Allah ya isa." Buba ya mike saye ya ce, "Sanusi, kana da hankali kuwa? Kai ne baka da hankali," Sanusi ya ce masa. Sanusi ya tafi ya bar sa a wurin, sai ya je ya sami limamin garin. "Malam, kamar yadda na yi maka alkawari cewa akwai filin da zan baka, shine na zo mu je in nuna maka." Sanusi da malamin suka tashi suka je wurin. Sanusi ya nuna masa inda wurin yake, sannan suka dawo gida. Limamin ya ce, "Sanusi, abun da ya rage maka shine ka nema inda waɗannan yaran suke ka ba su haƙuri. Idan suka yi haƙuri, sai ka zo ka ba su wannan filin da kake so ka bani, domin ni ina da fili. Ba mu san wani hali suke ciki ba, ba mu san wani hali Salim yake ciki yanzu ba." Sanusi ya ce, "Malam, gobe zan shiga hanyar zuwa birni domin neman sa, sai ka taya ni da addu'a Allah ya haɗa mu da shi." Malam ya ce, "Ba laifi, zan dinga taya ka da addu'a." Sanusi ya tashi, malamin ya raka shi. Bayan da Salim ya shiga gidan su Mubinat, "Assalamu alaikum," ya yi sallama. "Wa min alaikum salam," Mubinat ta amsa. Salim ya shiga ya samu zama. Mubinat tana kallon cikin idanuwansa, kallon mai ban mamaki. Ya ce, "Ya shugaban zuciyata, ‘yar uwata na kaina, ya dai lafiya kuwa? Ko yau wannan kallo na daban ce?" Mubinat ta ce, "Ya ka ji?" Salim ya tashi ya share mata fiskanta ya ce, "Na share miki fiskanki ne domin ki gane ni da kyau. Ina ganin akwai wani abun da ba kya so in sani." Mubinat ta riƙe hannunsa ta ce, "Kana ganin akwai wani abin da zan zo in sani game da kai har ya ɓata min rai?" "Ba abin da za ki ji game da ni har ranki ya ɓace, domin ina son ki, ina ƙaunar ki. Na yi miki alkawari zan riƙe miki soyayyarki har abada, kuma na tabbatar miki zan riƙe miki. To me zai ɓata miki rai game da ni, ya shugaban zuciyata, ‘yar uwata na kaina? Amma ina so in san me yasa kika yi wannan tambaya." Mubina ta ce, "Ba ka so na sani wani abu da za ka yi raina ya ɓace?" "Ba na tambayan zinare, duniya da abin da ke ciki. Abin da nake tambaya shine yaushe za ka kira ni matarka, in kira ka mijina? Ban san me yake ɓata mana lokaci ba. Ina so ka gaya min duk abin da kake tsammani idan na sani raina zai ɓace da kai." Salim sai ya tuna da Sa'adat, ya ce a zuciyarsa idan ta san abin da Sa'adat take nema, gaskiya ranta zai ɓace. Ya ce, "Ya shugaban zuciyata, sai dai ki faɗa min duk abin da zai ɓata miki rai, ni kuma sai in guje wa abin. Ni kuma sai in faɗa miki nawa, mu taimaka wa juna, mu samu zaman lafiya." Mubina ta ce, "Masoyi, abin da zai ɓata min rai da kai shine in gan kana yin wani abu mara kyau, kuma ba wai ɓata rai zan yi ba. Zan yi ƙoƙari in saka ka cikin hanya mai kyau. Na biyu shine duk abin da zai taɓa min alkawarin da muka ɗauka, ba ɓata min rai kawai zai yi ba, zai iya saka ni cikin bakin ciki, domin na gaya maka a kwanakin baya cewa kai ne madogara na a wurin iyayena."
Waiwaye haka shi ado ne ga mai tafiya.
Ki san haka so ado ne cikin zuciya. Zana ja tunga bisa san ki na turjiya, je ki shelanta.
Mutane da dama sun zo sun same su suna nema na don aure, amma na ki. Wasu da dama suna zuwa wurina ban amince musu ba, saboda na lura cewa suna bibiyan kyautan da mahaifina zai ba su, kuma ni na fi son wanda yana so na ba son dukiyan mahaifina ba. Na yarda da kai ne saboda ka fara bibiya ta baka san asalina ba. Salim masoyina, banda waɗannan ba abin da za ka yi ko zan yi game da kai ya ɓata min rai. Salim ya ce, ya shugaban zuciyata, na san kina da hankali da sanin ya kamata. Ba abin da zai ɓata min rai da ke sai dai ran da kika ce min ba kya so na. Lokacin ban san wani hali zan shiga ciki ba. Mubinat, ba zan ɓoye miki ba, ke ne wadda na haɗu da ita na farko wanda ta san ya kamata. Kina ƙoƙarin mai da duniya ya zama min abin daɗin zama yayin da na shiga cikin bakin ciki. Yayin da na shiga bakin ciki a soyayya shekarun baya, na yi sa'a da na same ki a matsayin masoyiyata. Ke ne mafarkina wadda na jima ina jiran mai irin hankalinki. Ke ne komaina kuma ke ne nake nema a faɗin duniyan nan. Zan yi duk abin da zan iya in faranta miki. Na yi miki alkawari zan aure ki, ba zan miki kishiya ba. Ya shugaban zuciya, farin cikin rayuwata ke ne na sani, banda kowa a matsayin budurwata sai ke. Mubina ta ce, ya isa haka masoyina, na san kana sona kuma na san yadda kake sona. Abin da yake faruwa shine so nake in mallake ka kamar yadda addinin Musulunci ya karantar mace ta mallaki mijinta, ma'ana yi maka biyayya, kai ma sai ka yi min abin da ya kamata, sai a samu zaman lafiya. Ko da yake addinin Musulunci ya ba da umarnin auren mata huɗu idan mai gidan zai yi adalci, kuma ba dole ne mutum sai ya auri mata huɗu ba, idan ya auri ɗaya ma ba laifi. Mahaifina da mahaifiyata sun yi aure ne tun lokacin da ba su da kuɗi. Su biyu suka yi ƙoƙari, Allah sai ya hore musu. Mahaifiyata tana dinga yi wa mahaifina addu'a duk lokacin da ya fita nema. Kowa yana kallon yadda suka tashi a gidansu. Idan sun tashi cikin farin ciki, haka ita ma za ta nema ta tashi cikin farin ciki da iyalanta. Idan kuma Allah ya jarabce su sun shiga cikin wani hali, sai ta yi yadda za ta guje shiga cikin wani hali tare da iyalanta. Salim, duk abin da nake yi shine ta yaya za mu samu zuri'a masu albarka kuma mu zauna cikin farin ciki. Idan aka ce ka aure ni sai kuma kai min kishiya, matsalan da za mu samu shine dole sai ka fifita wata akan wata. Domin akwai yadda Allah yake halittar mace. Wata mace Allah ya ba ta basira yadda za ta ja hankalin mijinta kuma ta san yadda za ta kula da shi, musamman idan suka shiga ɗaki cikin dare. Wata kuma tana da hankali amma Allah bai ba ta basiran yadda za ta kula da shi kamar ɗayan ba. Dole ka karkata zuwa wuri ɗaya, kuma ka san mu mata muna da rauni ba kamar ku maza ba. Salim, kai zan aura, kai zan zauna tare da kai a matsayina na matarka, mu haifi 'ya'ya masu albarka. Salim ya ce, ya shugaban zuciyata, ni ma mahaifina mace ɗaya ya aura kuma ni kaɗai ne suka haifa a duniya. Na ji daɗin zama da su domin komai nasu za su yi ne saboda ni. Da yake ba su da ƙarfi, ma'ana ba su da kuɗi, amma suna iya ƙoƙarinsu. Kin ga Allah ya haɗa mu, dukkanmu mun san muhimmancin zaman lafiya. Mubina ta rungume sa sai suka zauna. Assalamu alaikum, Halima ta yi sallama. Wa min alaikum salam suka amsa. Ina yini? Halima ta gaishe da Salim. Lafiya lau ya amsa. Mubina ta ce, kin sayo? Eh, ta amsa. Suka shiga cikin ɗaki. Salim ya zauna a falo.
Shelanta ke kin samu gangariya, ko cikin mata kin zamo ta ɗaya, ta ki soyayyar bazan.
To masu sauraro, a nan za mu tsaya, ku dakace mu a kashi na 23.